إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 13 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratun Namli, aya ta 82. Wa idza waqa'a al-qawlu alaihim, lokacin da maganan Allah ta tabbata a kansu, alƙawalin da i na yi musu azaba lokacin ya yi. To alaman lokaci ya yi, akhrajna lahum dabbatan min al-ardi. Mun fito musu da wata dabba daga ƙasa. Dabba. Tukallimuhum, wanda ita wannan dabba za ta dinga magana da su, za ta yi musu magana, ta fayyace annan nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Lallai mutane kanu la yuqinuna bi ayatina, ba su sakankancewa da ayoyinmu, ba su yi imani da ayoyi. Duk wata aya da za su gani ba za su yi imani da ita ba, kawai mutane sai dai halkarwa. Alƙiyama ce kawai za ta tashi, ko alƙiyama ce dai za a tsayar. To, wannan ita ce aya, ga bayani. Ai, idza waqa ala nasil qawl, in magana ta tabbata ga mutane, ta auku akan mutane lokacin maganan da aka yayi, alladhi hattamahu Allah wa farada waqtahu, wanda Allah ya wajabtar da aikuwan wannan abun da aka faɗi, ya yanka lokacin. Lokacin aukuwan azaban yayi, kuma yadda aka yanka ɗin adadin lokacin shi ma yayi. To a lokacin daga cikin alamomi da za su bayyana lalle lokaci yayi, akhrajna lahum dabba. Wata dabba ce ba faɗe ta ba, Allah kawai ya san irin wannan dabba. An yi maganganu da dama, amma da dama malamai sun tafi wata dabba ce daga cikin dabbobi. Wala ya'lamu junuda rabbika illa hu. Kharijatan min al-ardi, mai fitowa ce daga ƙasa. Aw dabbatan min dawabil ardi, wata dabba ne daga cikin dabbobin ƙasa. Laysat min as-sama. Tunda dai ta ƙasa ce, ba daga sama za ta zo ba, za ta sakko ba, ko za a sakko da ita ba. A za a fitar da ita ne daga cikin ƙasa. Ya take, me kamanta, wacce ce wannan, Allahu a'lam. Wa hadhihi dabba tukallimuhum. Ita wannan dabba za ta yi musu magana. Tukallimul ibada. Za ta fayyace wa mutane bayin Allah magana, annan nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Kamar yadda aka ga annabi Nuhu. Shin mutane fa ba wanda zai ƙara imani sai ƴan wa'annan da suka yi imani.
Li ajli anna an-nasa da'ufa ilmuhum. Saboda mutane ilimin su yayi rauni. Ka ko raunin ilimi yakan sa imani dole ya rauni. Sanayyarka da abu yayi rauni, kaga tsoron mutum da abun yayi rauni. Jahilci yayi ƙarfi, kaga tsoron abun sai ya rauni. Kamar da yadda aka jero wa'ancan abubuwa da baya masu haifar da sabon Allah. Wa yaqinuhum bi ayatillah. Sakankancewansu, gamsuwansu da wa'annan ayoyi na Allah. Fa izharullahi hadhihi dabba, bayyanarwar Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan dabban, min ayatillahi al'ajibati, na daga cikin ayoyin Allah masu ban mamaki. Liyubayyana linnasi ma kanu fihi yamtaru, don yi wa mutane bayani, don yin bayani ga mutane abubuwan da suka kasance suna shakka akan abun. Ana maganan alkiyama, ana maganan tashi, ana maganan duniya za ta ƙare. Mutane ƙara sakwarkwacewa ake akan wannan imani. To lokaci zai yi a ga abun nan duk da aka yi ta faɗi gaskiya ne, kuma lokacinsa ya yi. Wa hadhihi dabba al-mashhura, ita wannan dabba fitacciya sananniya, allati takhruju fi akhir zaman, wanda za ta bayyana, za ta fito a ƙarshen zamani, wa takunu min ashratis sa'a, ɗaya ce daga cikin manya manyan alamomin tashin alkiyama. Tunda alamomin tashin alkiyama wajen nau'i uku ne. Akwai ƙanana, yawancin wasu sun bayyana, wasu na kan bayyana, wasu an faɗe su ba su bayyana ba, amma ƙanana ne. Akwai manya-manyan alamomin tashin alkiyama, wannan kam ko ɗaya bai bayyana ba. Daga inda ɗaya ya bayyana su, to haka za su jero tamkar a ce ma carbi ya tsinke. Sauran kawai zare ya tsinke, abin da ke aka jera a zaren nan zuwa ƙasa zai kawai, wannan na bin wannan sata haka za su faru. To ita wannan dabba na ɗaya daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama. Kama takasarat bidhalika al-ahadith, kamar dai yadda hadisai ingantattu sun yawaita akan tabbatar wannan dabban. Lam yadhkurillahu wa rasuluhu kayfiyata hadhihi dabba. Amma a duk hadisan Allah da manzonsa ba su ambato mana ba haƙiƙanin yadda wannan dabba take. Illa dai an haɗu dabba akwai ta. Wa innama zalika wa innama zakara asaruha. An faɗi wasu daga cikin aikace-aikacen dabban. Wal maqasudu minha, da abun da ake nufi daga dabban. Wa annaha, dabbar kenan, min ayatillahi, na daga cikin alamomin ƙudura Allah Tabaraka wa ta'ala. Tukallimu nasa kalaman khariqan lil 'ada. Dabbar za ta dinga magana da mutane irin wata magana ta saba maganan al'ada ga dabba. Hina ya qaul qawlu ala nas, lokacin da yayi magana ta kan mutane na tayar da su ko na ƙarar da su. Wahina yamtaruna bi ayatillah, lokacin da suke kokanto Suna ta musu ga ayoyin Allah, ƙudurar Allah, aikace-aikacen Allah, fatakunu hujja wa burhanan lil mu'minin. Dabbas za ta zama hujja, ta zama irin wani dalili ga masu imani su ci gaba da addininsu. Wa hujjatan alal mu'anidina, kuma hujja akan masu taurin kai wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون؟ ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
Wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan. Kuma ya Rasulullahi, ka sake tuna musu wani abu. Ka tuna musu wani rana mai tada hankali. Nahshuru min kulli ummatin fawjan. Za mu tattaro jama'a. Ita wannan jama'a ta kangararru daga kowace al'umma. Ɓarayin farko da ɓarayin yanzu da ɓarayin nan gaba. Mazinatan farko da mazinatan yau da wanda za su yi zina nan gaba. Na ƙasashen baƙaƙe da na farare, duka ‘ya'yan Adamu ne. A tara masu laifin nan wuri guda ɗaya, wanda masu taurin kai mimman yukazzibu bi ayatina. Kuma wannan jama'a na daga cikin waɗanda suke ƙaryata ƙudurorinmu, ikonmu. Fahum yuza'una, haka za a tattaro su. A koro na farko, a kawo su na ƙarshe, a dawo da na ƙarshe baya, a tara su wuri guda ɗaya. Kai, tattaro su ku za a yi aiki. Sai dai a wurin Allah yasiru. Abu ne mai sauƙi a wurin Allah tattaro masu laifin na wuri guda ɗaya. Tunda an san inda suke, masu iko da su kawai umarni za a bar a kwaso na nan ƙasan da na nan ƙasan da na can ƙasan da na nan a haɗa, a ebo inda suka gabata, a kawo inda suke can. Tun daga lokacin nan kowa ya kalla taron mugaye ne zalla. Yanzu ana za a yi da su. Tukuna sai sun zo ma sun taru. Hatta idza ja'u, har sai sun zozzo, sun zozzo, kowa ya zo. Ba wanda zai samu wani kwana ya gudu ko ya samu wani wuri ya raɓe. A ta so ku sallah ka samu wata kwana ka ɓoye. A tashi za a yi aikin addini sullu ka sullale. To akwai ranan da babu sutalewa. Hatta idza ja'u, ga su tsaye a gaban Allah. Duniya ba sa ganin sa, yanzu ko gashi nan a fili, Allah ɗai gashi nan. Kala akazzabtum bi ayati wa lam tuhitu biha ilman. Jama'a, me ya same ku? Kuka tsinci kanku Akan irin wannan siffa. Tunda za a gabatar da masu laifi akan ai za ka ga ana suna samun wata siffa ta daban. Tambaya ce ta inkari ko ta tabbatar da ba. Akazzabtum bi ayati, shin wai halin da kuka shiga ɗin nan kun ƙaryata ayoyina ne? Kun ƙaryata iko na? Walam tuhitu biha ilman, wanda ilimin ku bai kewaye da shi da su wayannan ayoyin ba? Baka san abu ka ƙaryata. Yau akwai wanda zaka je ka ga abu, in ka fara ce kaza kaza ne kaza kaza, sai ce ba haka ne ba. Ga da abin yake. Ba haka ne ba. To ya yake? To haka nan za a ce musu kun ƙaryata ayoyina ne, gashi ba kuma san haƙiƙanin abun ba, abin da ya same ku kenan. Hadda aka jero ku cikin wa'annan jama'a, hadda aka shigo da ku ciki, ko akwai wanda aka shigo da shi baya ciki. To in ba wannan ba, amma za kuntum ta'malu, ko kuwa me kuka kasance kuna aikatawa? Ai sai ku yi bayani. Nan gaban kotu ce mai adalci. To ai malam babu ta cewa wa waqa alqawlu alaihim. Shikenan maganan azaba ga wanda suka saba ta tabbata a kansu bima zalamu, saboda wannan dogon zalunci da suka yi. Fahum la yattaqun. Gashi nan. Ai ma ba mai iya magana, kawai dai an taro an ji zugum zugum a gaban Allah. Ya yi magana shiru shiru ma amsa. To ga bayanin wannan ayoyi. Abin suran maganan tana da tada hankali. Mu dai roƙonmu ga Allah, Allah ka taimake mu kan mu shiga cikin wayannan. Mu tsaya mu gyara ayyukanmu kada a taro mu daga cikin masu wannan ƙaryatawa ta inda muka sani da ta inda ba mu sani ba ma ba. Allah ka ganar da mu gaskiya kuma ka azurta mu bin wannan gaskiya. Aya ta 83, yukhbiru ta'ala an halil mukaththibina fi mawqifil qiyamati. Allah ta'ala ke ba da labari halin masu ƙaryatawa a matsayar ƙiyama, a inda alƙin da za a ƙiyama. Wa anna Allah, kuma lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya jama'uhu, zai tattaro su. Ina muka tsaya? Eh? Wa anna Allah yajma'uhum. Yukhbiru ta'ala an halatil mukaththibina.
Fi mawqifil qiyamati. Wa anna Allah yajma'uhum wa yahshuru min kulli ummatin min al-umami fawjan wa ta'ifa. Lallai Allah Tabaraka wa ta'ala zai tattaro su, wa yahshuru min kulli ummatin, zai ɗebo daga kowace al'umma. Wato tamkar dai a ce maka an yi su tsubi tsubi a inda aka yi su, a inda kowanne gari, daga nan a ɗebo su a kawo su a wurin da za a yi wannan taron nasu na daban. Ya jama'uhu, sannan wa yahshuru min kulli ummatin min al-umami fawjan wa ta'ifa, tawaga tawaga da jama'a jama'a na wa'annan mugaye, mimman yukaththibu bi ayatina fahum yuza'un, ay yujma'u awwaluhum ala akhirihim, ana taro na farkon su akan na ƙarshen, wa akhiruhum ala awwalihim, can na ƙarshen su ma a ɗebo su zuwa na farkon, gaba ɗaya a tattarori guda ɗaya. Liya'umma humus su'al wat-tawbihu wallau, don dai tambayar ta game su, kowa ya ji ta, zargin da ainihin zargin duk dai ya same su. Aya ta 84, hatta idza ja'u, har lokacin da suka hallara, wa hadaru, qala lahum muwabbikan wa muqarri'an, nan Allah ta'ala zai faɗa masu yana mai zargin su, yana mai gargaɗin su, akazzabtum bi ayati, shin kun ƙaryata ayoyina ne? Walam tuhitu biha ilma, ilimin ku bai kewaye da ayoyin ba, ba ku fahimce su ba, kuka je kuka ƙaryata? Ai alwajib alaihim at-tawaqquf, ai maimakon su ƙaryata, idan abu ya zo mutum ya tsaya, in bai gaskata ba ma ba kada ya ƙaryata, ya ci gaba da bincike akan wannan abu, yana roƙon Allah in alheri ne to Allah ya ganar da shi. Alwajibu alaikum at-tawaqquf hatta yankashifa lakum al-haqq, har gaskiya ta bayyana maku. Wa alla tatakallamu illa bi ilmi, kada ku yi magana sai da ilimi, sai abun da kuka sani. Laifi ne mutum ya tsoma bakinsa a kan abin da bai san shi ba. Fa kaifa kadzabtum bi amrin lam tuhitu bihi ilma, ya za ku ƙaryata al'amarin da iliminku bai kewaye shi ba? Amma za kuntum ta'malu, ko kuma me kuka kasance kuna aikatawa? Ai yas'aluhum an ilmihim wa an amalihim, yana tambayan su iliminsu da kuma aikin da suka yi. Fayajidu, nan sai Allah ta'ala ya samu ainihin ilmuhum takziban, iliminsu ƙaryatawa suka yi bil haqqi, wa amalahum, aikinsu kuma da suka yi ibadodinsu kan li ghairillahi, da ka suka tashi ba komai, aw ala ghairi sunnati wa rasulihi, ko ba bisa sunnan manzonsa ba. Aya ta 85, wa waqa alqawlu alaihi, shikenan magana ta tabbata kansu, bima zalamu, ay haqqat alaihim kalimatul azab, kalman azaba ta sauka a kansu bi sababi zulmihim alladhi istamarru alaihi, wanda suka ci gaba akai. Wa tawajjahat alaihim alhujja, hujja ta tabbata a kansu. Fahum la yantiquna, Suka waye gari ba sa ma iya koyin magana. Li'annahu la hujjata lahum, don ba su da hujja a gare su.
ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Daga cikin ayoyin Allah masu yi musu bayani na gani da ido, ufuqiyyai kenan ayoyin. Alam yarau, wayannan mutane da ma sauran mutane gaba ɗaya ba su gani ba ne ba, anna ja'alna al-laila liyaskunu fihi. Mun sanya dare, mun halicci dare don a samu nutsuwa a cikinsa. In dai ba ƙiyamun laili za ka yi ba, ko mai bincike akan ilimi, to sai mutum ya kwanta. Amma ba a yi dare don kalle-kalle ba. Sukun. Saboda ko inda ku kaje kayi kujuba kujuba a daren, a daranan kai. Kayi abin da ake nema kai dare da yi za ka yi bacci. Za ka nemi inda za ka huta. To amma sai ya zanto a'a, in ma ka je kayi kujuba kujuban, ƙarshe sai a ƙare da kalle-kalle. Da aka samu mu'uzamin gidaje ga kayan kallo nan a bango. Ka rasa mai wani suna za ka ba shi alƙur'ani. Tunda domin menene abubuwan da ake faɗi a wannan cikin akwatin shi ake aiki da shi. Babu zuwa makaranta. Mai ƙoƙarin daga wurin aiki sai wurin kallo. Zaune gari banza kuma daga hira neman sabil sai wurin kallo. Ku an saba. Dole ku a samu rayuwa ita ma ta saba. Ce ba ku gani, alam yarau anna ja'alna al-laila liyaskunu fihi wan nahara mubsira. Wani kuma muka sanya shi mai ganarwa, mai fahimtarwa. Mutum daga can ya taso za ka ce ga wani nan, ga wance can, waccan akuya ce, wancan tunkiya ce, wancan kaza ne mubsira. Saboda an yi shi ne don a tashi a yi aikin ba bautatawa Allah don wannan aikace-aikace na duniya gaba ki ɗaya bautan Allah ne. In an tafiyar da su wurin bauta. Hayati wa mamati, naski wa hayati wa ma kullu lillahi rabbil alamin. Duka rayuwan gaba ɗaya bautan Allah ne. Bautan Allah da daddare bayan an yi ɗan abun da za a ƙara a yi bacci don a samu kuzari. In aka ce rana ta riga ta huɗu, to shikenan ba magana bacci. Akwai jaruman da lokacin daren ma za su buge shi su kwashi wani abu a ciki, kuma da rana su ƙara lokacinsu da rana. Wancan abin da suka yi baccin bai isa ya zo ya sake kwatan abin da aka kwatan masa ba. In aka kwata ya kwato sai dai wani lokacin. Amma rabu in ya kwashi daren, ya kwashi daren, amma da rana sai ya daren ya rama. To kaga wannan an yi ba yi ba. Matacce ne bai sa kansa ba. Amma jarumi na Allah siffansu qalilan min al-laili ma jau. Asusubahi istighfari ne. Amma ce kai kiyamul laili ko ka je ka kare da bacci da asuba? Kai bisa haza. Anta baka daga cikin bayin Allah. Baka cikin bayin Allah. In gari ya waye to idonka ya buɗe sai dai daren gobe. Ka ci wannan ɗin, ka ci wancan ɗin.
Inna fi dhalika, amma ba a waya ba, ba a wurin kallo ba. Inna fi dhalika la'ayatin liqaumin yu'minun. Wannan abu akwai ayoyi, akwai faɗakarwa ga mutane masu imani. Ayan nan ta 86, ai alam yushahidu hadhihi al-ayati al-azima, wai su ba su ga wannan ayan mai girma ba, wan ni'matal jasima, da wannan ni'ima mai girma, wa huwa tasqirullahi lahumul laila wan nahara, sauƙaƙewar Allah Tabaraka wa ta'ala gare su na dare da rana. Hadha bi zulmatihi, dare kenan, wannan da duhun satutur, liyaskunu fihi, don su samu nitsuwa a cikinsa, su samu hutu, a samu sauƙin hayaniya. Wa yastarihu min at-ta'bi, su huta daga wahala da aka yi ta rana. Wa yasta'iddu lil amali, su yi tanadi ga aiki. Tunda wannan duniya an halicce ta ne don a zo a yi aiki. Ba a halicci mutum da Allah lillahi liya'budu. Ibadan nan akwai ibada, ibada, akwai ibada adiyya. Da wannan akwai ta duniya, akwai ta lahira. Da ita ta duniya tsani ce don samun wacce ta lahira. Idan ka nufi za ka rakito ta lahiran, baka da matakin ta duniya, ba za ta samu ba. Labudda sai an haɗa janibai ne. Wa hadha bidiyaihi, wannan lokacin da haskensa, yantashiru fihi fi ma'ashihim. Ai haka ko da baka kawo ta ba, tana nan a ciki, don mutane su watsu a cikinsa, fi ma'ashihim, wajen neman abincinsu. Domin mutane bai kamata ba ce mutum kullum ka zauna ka ce za ka dogara da sabil, ha inda junin ka ce sabil, to baka san shi wanda ya samo sabil a ina ya ɗebo shi, da me da me ya nashi ya sayar, menene ya samu, ko kuwa wani in ya je ya kwaso shi kenan sai zo ya raba muku. Ka yi azumi ka gama, ka yi buɗe baki da sabil, ai sai dai lalura. Lalura na halattar da mushe. Lalura ya halatta lalura ka ci mushen da za ka ɗora ranka, amma lalura ba ta kai haka ba. In don wai a ce naka ba daɗi ne. Wa tasarrufatihim, da tasarrufofinsu. Inna fi dhalika la'ayati, lalle a wannan akwai ayoyi li qaumin yu'minu, ala kamali wahdaniyatillahi, bisa kammalan kadaituwar Allah, wa subugi ni'amatihi.
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Wa yawma yunfakhu fi sur, ka tuna musu wani rana za ta zo. Yunfakhu fi sur, za a hura ƙaho a ranar.
Idan an hura kuma fafazi man fis samawati wa man fil ard. Wanda ke cikin sammai zai firgita, haka wanda ke cikin ƙasa. Duk duniyar nan za ta firgita. Yau idan ana abu a Tudun Wada ba za mu sani ba nan. Duk da akan samu wani ƙaran da a cikin gari sai ka ji shi a nan. Amma ƙaran da aka yi a Zaria ba za mu ji shi ba ko a Kano. To amma wannan kai tunani sauti ne ɗaya. Amma illahirin duk wanda ka san gina sararin samaniyan nan, wancan samman nan guda bakwai, hankalinsa a duk inda yake sai ya tashi. Da ji mala'iku ne can da sauran halittu. Wanda duk ke cikin ƙasar nan shi ma sai ya tashi. Man fil ardi. Duk wani mai hankali da yake a duniyan nan in an hura wannan ƙahon to sai hankalinsa sai ya firgita. Ya tashi kila zai gudu, to wajen ina zai je? Wannan busawa to sai dai an ji ta kawai. Amma amruha la yutasawwar illa man sha Allah. Sai wanda Allah iga dama ya togace shi a wannan busan, shi ba zai mutu ba sai wani lokacin. Innahu khabirun bima taf'alu. Shi fa Allah Tabaraka wa ta'ala na da cikakken sanin abubuwan da kuke aikatawa. Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha. Illahirin duk wanda izo da alheri. Aiki eh? Ban ji ba. Man tsallake aya. Ta yi na ga aya ma babu ko? Ka karanta? Oh, gaskiya ne. Kabina tsallake aya guda. To na farkon mako na kare ta. Wa kullum atawhu dakhiri. Ina ga kamar ma nan matsallake shi ne. Dukkan kowa daga cikin kullun, duk wani wanda ke cikin sama da duk wani wanda ke cikin ƙasa za su duba Allah a ƙasƙance, a ƙasƙance, ma'ana a matsayin masu ɗa'a. Babu wani wanda zai zo ana yi masa zagi, da bai zagin da wanda ake wa zagin da mai yin kore da wanda ake korawan. Mai yin kore shine wanda zai kora jama'a kafin ogan ya iso. To ba mai koren, ba kuma wanda ake kowa zai zo zugum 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 zugum. Wato ya kamata idan ana taro, in an ce masu mulki za su zo, attajirai za su zo, malamai na ƙasa za su zo. Idan taron ya taru, ka ga idan sun taho ragwai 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 ragwai, an wuce da shi, an shiga da shi. Wancan su ma sun taho da nasu ragwai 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 ragwai, an shigar da shi. Wancan ma sun taho da nasu, kila har da yan harbe harbe na firgitarwa, ragwai ragwai, an shigar da shi. Sai in tuna kamar misalin, ni ban zuwa taro, kana tura taron da aka yi na kwamitin na shari'a na Zamfaran da an ɗan taro an ɗan taro. To ya ka gani yadda ake shigar da malamai? Shehu wane ya iso, kaga ana kora da yan agaji da yan menene, kila sai an hada da yan sanda, ragwai ragwai a shigar da shi ya zauna. Wancan kuma basaraken ya taho, su kuma da dogarai da menene da yan sanda da kulaki. Wancan tun da ina da alaka da abun nan, tun daga nesa za a dinga yan harbe-harbe sama don a firgita, a ba da hanya je a zaunar da su. To ranar alkiyama ba wannan. Wannan malaman da wannan attajiran da wannan sarakunan, kowa a kaskance zai zo. A tauhu dakhiri. Zai yi ma tsirara.
Tunda haka za a tashi. Ba takalmi, ba kaza, haka mutum zai taho shi kaɗai. Baya ma magana yanzu, ba a cewa komai, ta kai kawai. Wato dole da mutum ya je taro ko ya kalli wani taro, musamman a ce kana ciki. Kana ɗan kallo ne? A'a, kana daga cikin wanda aka ba kujera ne? Ka ga menene, ka ga menene, ka ce ta. Allah ya kai mu ranar tashin kiyama. Duk wannan abu ba za ka gan shi gaba ɗaya, mai mulkin gaskiya ne kawai. Tun da me ana man kullun atahu dakhiri. Ran nan taral jibala tahsabuha jamida. Zaka ga duwatsu tsammanin ka tauri suke da su. Ko gobe in kawo kan dutse ka kwankwasa shi ka ji bai kwankwasuwa ma. Sai dai amma ka jarraba dai da sunan kwankwasawa. Amma ka sami ka kwankwasa shi kwankwan haka dutse haka je bai kwankwasuwa, sai dai inda guduma za ka da akwai inda za ka doke shi da guduma ma bai ma ji. To za ka ga wa'innan duwatsun da kake gani ko da guduma aka kwankwashe su ba sa komai, kana tsamma suna nan da taurinsu, wahiya tamurru marra sahab. Nan za ka gansu suna tafiya irin tafiyan gizagizai. Tafiyan gizagizai. Kamar irin wani hazo-hazon nan. Na ce muku ni ban taɓa lura da wannan hazon ba in ba irin wani ruwa ne, ruwa-ruwa hazo-hazo, ni dai ban taɓa ganin irinsa ba gaskiya. Mun je mun kai taki, sai ga wani abu mai kama da hadiri. Daga can nesa, daga sama har ƙasa yiwu ya zo kanmu gaba ɗaya rufe mu. Mun ɗauki kamar minti 5 yana wucewa ya wuce, sai ga rana ta kullo, sai ga wani ya sake tahowa, ya sake wucewa. To yanzu ana maganan waɗannan duwatsu sai na tuna wannan, to duwatsun ne haka za ta wasu sun narke, sun zama gari, sun zama ƙura, ba ma ƙura ba, sun wuce ƙura. Sun zama tamkar wannan, sun zama tamkar tururi. Tunda tururi ne zaka shiga cikinsa. Tururi ne zai biyo ta kanku ya zo ya wuce. To hakan nan duwatsu za su zama masu laushi, ta murru marra sahab. Sa sai dai damina ta zo, kar ku manta ka suna yin damina bana ta sake zuwa in muna raye. Lokacin da dab da za a ce marka marka ɗin nan ta kama, za ga girgije na tafiya lagwai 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 sa a sama, ko da dai ba kusa kusa munan suke ba, amma dai za ga yana tafiya sa wannan shiga cikin wannan, kaga jirgin sama dan kusa kusa ya shiga cikin sa ya kulle ya tafi abunsa. Tunda daga nan ƙasa muna ga abin kamar da ƙarfi ne, amma za ga jirgin sama ya shiga ciki ya huta ya wuce kawai, kuma ba abin da ya same shi. Wannan ya nuna ba tauri yake da shi ba. Da ina da tauri aka haɗu da dutse da ƙarfin nan da wani abu ya auku. To haka duwatsun nan ta manya-manya za a maishe su masu laushi, ta murru marar sahab. Sun Allah alladhi ataqana kulla shay. Wannan halittawa ne ta Allah da ya kyautata dukkan komai. Innahu ai Allah Tabaraka wa ta'ala khabiru, mai cikakken sani ne bima taf'aluna, da abubuwan da kuke aikatawa. Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha. Mutumin duk da izo da alheri, al hasana kowanne iri, na magana ne ko na aiki ne, yana da ko na ibada ne, falahu khairun minha, zai yana da fiyayye daga abin da ya aikata. Ƙaranci ɗaya a nunkawa mutum shi 10. Wahum min faza'i yawmi idhin aminuna. Wahum aminuna. Su wannan wanda suka zo da kyakkyawan aikin nan a rayuwarsu gaba ɗaya amintattu ne daga firgicin wannan rana. Kaga nan me aka ce amintattu ne? Kaga kenan ba wai ba za su firgita ba, kai dai su wani abu ba zai same su ba, amma sauran abu zai same su. Amma su kam za su firgita don firgita, iyaka firgita, Amma dai sai dai abu ba zai same su ba. Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda duk izo da zunubi, ya zo da mummunan aiki, wannan mummunan aiki ko mummunan magana ko mummunan shawara yana sani, fa kubbat wujuhuhum finnar, haka za a buga fiskokinsu a wuta, haka za a kifar da fiskoki. Fiskar da fiska za su iso cikin ramin wutan. Dan aka sake su da za ga mutum da ya yi sama, to ƙirji ya fi nauyi zai dawo ƙasa. Ƙafafuwa shale-shale za su koma sama. In tafiya ta yi tafiya, ɗan kan nan ne haka, in ya tashi haka fiskar nan za ta samu ƙasa shara, albashi kafa ta biyo baya. Haka duk wanda ya zo da mummuna. Hal tujzauna illa ma kuntum ta'malu. Ai ba a saka muku da wani abu sai da abin da kuke aikatawa. Aljaza'u min jinsil amali. Kama tadinu tudanu. Irin yadda ka aikata hakan nan za a aikata maka. Aya ta 87. Yukhawwifu ta'ala ibadahu. Allah Tabaraka wa ta'ala na tsoratar da bayinsa. Ma amamahum min yawmil qiyamati, abubuwan da ke gaban su na ranar daga ranar tashin alkiyama. Wannan maganganu da ake yi, musamman dai wannan aya ka hatta wacce take kafinta, ana gaya mana ne abun da zai auku nan gabanmu dukanmu yawmal qiyamati. Wa ma fihi, da abubuwan da ke cikin wannan tashin kiyama, min almihan, na jarrabawa, masifa na lahira, jarrabawa na lahira, wal kurub, da nau'in baƙin ciki. La'alla ka taɓa samun baƙin cikin da ya hana maka bacci, to wannan ba komai ne ba. La'alla ka taɓa samun baƙin cikin da ka kasa mallakan ka sai da kai kuka. Wannan ai ko ɗan ƙaramin yaro. An taɓa baka haushin da ba a doke ka ba amma kai kuka saboda wannan ba da haushin. To baƙin ciki da lahira. Wa mus'ijatu alqulubi, da abubuwa masu tayar da hankulan zukata. Faqala wa yawma yunfakhu fis-sur, ka tuna musu ranan da za a hura ƙaho. Fa fazi'a bi sababin nafhi man fis samawati wa man fil ardi, wanda ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasa suka firgita. Ai in za'iju, sun firgita, warta'u, sun raurawa, sun tsorata. Wa maja ba'dhum bi ba'd, sashi ya yamutse da sashi, khawfan mimma huwa muqaddimun lahu, tsoron abin da za a gabatar da shi wurinsa. Wannan firgici illa man sha Allah mimman akramahu Allah, wanda Allah ya karrama shi, wa sabbatahu, ya bashi nutsuwa, wa hafizahu min al-faza'i. Wa kullun ay min al-khalqi inda an-nafkhi, kowa daga wa'innan halittu wurin busan nan fi suri atawhu dakhiri. Babu sarki da ba malami ba a attajiri ba talaka, kowa haka za a je a gaban Allah. Saghirina zalilina, ƙanƙantattu, wulakantattu. Kama ƙala ta'ala in kullu man fis samawati wal ardi, babu wani mahaluki cikin daga sama wanda ke cikin saman nan da ƙasan nan illa atir rahmanu abda, sai ya zo ya samu rahama ina bawa. Fa fiha fa bi dhalika al-yawm, A wannan ranan, kamar da yadda aka faɗi, ya tasawar ru'asa'u wal mar'usuna, shugabanni da wanda ake shugabanci za a yi daidai. Wannan ba wajen azaba ba, fi dhulli, wajen ƙanƙancin ne za a yi daidai. Ya iya yiwuwa mai yiwuwa shugaba ya zama amintacce, talaka na cike abin nan, ma'ana kila ya tsira talaka ya sha, ko kuma talakan ya tsira shugaban sha gaba, amma dai tashin farko a ƙasƙance, kowa sai ya zo a ƙasƙance. Wal khudu'i li malikil mulki, da ba da kai ga mamallakin mai mulki. Aya ta 88. Wa min haulihi, daga firgitarwansa, annaka taral jibala tahsabuha jamida la tafqidu shay'an minha, ba za ka rasa komai daga gare ta ba, kana tsamman tana nan da ƙarfinta, wata zunnuha baqiya ala halil ma'hudati, kana zaton tana nan a bisa halin da aka saba da ita. Wahiya qad balagat minha shada'id, ala hali su karan kansu duwatsun nan tsanance tsanance ya kai musu ƙololuwa, yadda ɗan adam zai shiga takura, duwatsu ma sun gama shiga takura. Wal ahwalu kulla mablagin wa qad tafattatat, duwatsu sun murmushe. Thumma tadmahillu, sannan kuma ta narke. Wa takunu haba'an mansura, za ta zama kaman wata ƙura, kaman wata ƙura mai watsewa. Asalin haba'u kaman a ce irin da safe irin rana ta huɗu, wando na rufe amma ba rabo da yar ƙofa, sai ga rana ta leƙo ta wannan wundan. In ka kalli cikin hasken nan sai ka ga wani abu a ciki yana kunyu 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 kunyu, kamar iyakacin wata yar hanya ce suna ta wucewa. Har sai ka ga yaro mai ƙwaƙwalwa ya sa hannunsa a ciki ya tare, ya kalli hannunsa, babu komai a ciki. To haka duwatsu, kana tsamman dutse ne, amma yadda ka san wannan ƙurar. ولهذا قال وهي تمر مر السحاب, tana tafiya irin tafiyan giza-gizai. Min khiffatiha wa shiddati dhalika al-khawfi, na rashin nauyinta da tsananin wannan tsoron, dutsen kansa ya narke, ya mirgine, ya tashi, ya ɓalɓalce. La'alla mutum an masa irin wata halitta ne ba irin wannan halittan ba, shi ma da ya narke kamar dutse. Wadhalika sun Allah. Wannan lamari halittawa ne na Allah allazi ataqana kulla shay. Wanda ya ƙawata dukkan komai, innahu khabirun bima taf'alu. Yujazikum bi a'malikum, sai ya saka muku da ayyukanku. Aya ta 89. Thumma bayyana kaifiyata jaza'ihi. Sa'an nan Allah ya kawo mana yadda yake sakayyar nan nashi. Faqala man ja'a bil hasanati, wanda izo da alheri. Alhasana jinsi ne, suna ne na jinsi, ya samu alif da lam. Kaga zai tattara gaba ɗayan jinsunansa. Ismu jinsi. Yashmilu kullu hasanati. Ya haɗo duk wani alheri, ƙauliya na magana ne, au fi'liya, kai hatta qalbiya, har saƙe-saƙen zuciya in mai kyau ne, falahu ashru amsalha. Ka tsaya kawai ka yi tunani mai kyau, tunanin zartarwa, kana da 10 kamansa. Hadha aqallu tafdili. Wa hum min faza'i yawma idhin aminun. Su kuma amintattu ne daga firgicin ranar. Ai min al'amri alladhi fazi'a al-khalqu li ajalihi, lamarin da jama'a suka firgita saboda shi, aminuna.
Sun firgita don firgita, amma su amintattu ne, wani abu ba zai same su ba. Wa in kanu yafza'una ma'ahum, ko da dai suna firgice tare da su. Su wa'annan amintattun su ma sun tsorata, su ma sun firgita, su ma hankalinsu ya tashi, sai dai amma su amintattu ne, wani abu ba zai same su ba, amma sauran masu firgici wani abu zai same su. Aya ta 9, waman ja'a bisayyi'ati, shi ma dai kaman hasana ne, ismu jinsin yashmilu kulla sayyi'a. Kenan sai ta zama ƙauliya, sayyi'an nan ta magana ce, irin su ƙarya, cin naman mutane, annamimanci, giba, au fi'iliya, ko na aiki ne sayyi'a. Mugunta ne mutum yayi, sata yayi, kisan kai yayi, au qalbiyya, ko a zuciya zauna yana ta saƙe-saƙe. Wa'annan fakubbat wujuhuhum finnar, za a buga fiskokinsu a wuta, ay ulqu finnar, za a jefa su wuta ala wujuhihim, bisa fiskarsu. Wa yuqalu lahum hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Ba a saka muku da wani abu sai irin kwatankwacin abin da kuke aikatawa. Na'am.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
Me yake faɗi? Eh? Au qalbiya. Eh, ai ka san akwai wanda in ya saka mummunan ba shi yake aikata yi ba, kasawa yayi. Za a rubuta masa shi. Wanda ya saƙa mummuna sai tunani mai kyau ya zo masa ya fasa, ya ji tsoron Allah ya fasa, to wannan shi ne za a rubuta masa lada akan wannan mummunan. Amma in ya saƙa mummuna ya kasa aikatawa, za a rubuta masa shi. Wanda ya ga wani mutum na sheƙe aya, sai dai Hausan ta yi ma yawa ko? Eh? Ko ta yi maka dai za ka iya ganewa. Wanda ya ga wani mutum yana wadaƙa, yana yin abin da ya ga dama a cikin jama'a, na saɓon Allah, na menene, la'alla yana da ‘yan kuɗi, yana da ƙarfi, ya sa a ɗaure wancan, ya yi amfani da kuɗinsa ya aikata kaza, ya ce ka na ma nima ina da kuɗin yi da wannan mutum yake yi. Fuhum fil wuzri sawa. To irinsa ne, wannan a zunubi daidai suke. Bai aikata ba ma za a ba shi sakamakon wannan aikin ne. Su biyu ne, wancan wanda ainihin ya yi niyya zai aikata mummunan aiki, can zuciyarsa sai ta karyo. Misalin mutum na iya cewa ainihin wannan ya shigo ce kai tafsirin nan na ga akwai attajirai na zuwa, akwai takalma. Sai zo da niyyar shi ma ya ajiye takalminsa, sai an shagala da zuwa isa takalmi mai tsada ya tafi abunsa, ya je isayar. To yana zaune yana cikin jin karatun na ce kai, yanzu nan kowa ya zaune mallaka.
Ga ƙananan yara su ma kawai lada suka zo nema. Kai mai kawo ka masallaci na neman aljanna. Ina son Allah ya yarda da ni. Kana azumi janna azumi. Sai kai ne ko na zama mai ƙarfin banza. In zo ni kuma sai waɗannan masu neman aljanna ɗaukar musu takalmi. In Allah da daga yau na daina ɗaukar takalmi. Ko kuma na daina ainihin zarewa wani handset. Sai ya bari. Shikenan wannan niyya tasa da ta kawo shi, ya kalli abubuwan hawa, ya kalli menene, ya yi lissafi, ya kalli fiskoki, ya ce kai shi ma ya bari. Shi ma yanzu ina neman Allah ne ya saka. To wannan nufin da ya masa Allah zai rubuta masa ladan. Innama umirtu an a'budu rabb hadhihi albalda. Ni an umurce ni ne da in ci gaba da bautatawa mahalicci mamallakin wannan gari Makka. Alladhi harramaha, wanda ya haramta garin ɗin, ya maishe ta hurumi. An hana sare itatuwan garin, an hana yanke ciyawar in ba wacce aka togace ba, an hana farautan dabbobin garin. Walahu kullu shay. Shi wanda ya haramta wannan garin yana da dukkan komai. Wa umirtu an akuna minal muslimin, an umarce ne in zama daga cikin masu miƙa wuya akan maganganun da nake faɗa ba. Duk mai magana ta gaske, to idan ya magana ya gama, in an tashi aiki da shi ake aiki. Ba za a ce mutum ya samu da ce ko aikata kaza za ku samu lada, ko aikata kaza za a samu lada. Wannan wata da kuke gani na Ramadana mai albarka ne, in an yi sadaka nan ka ta ake sau kaza. To in ka gaba yi, ɗauki taka ka bayar. Sai su gano eh lalle da gaske kake yi. Amma ka ce ma mutane ka tara kai musu muhadara, ka tara kai musu karatu, su haɗa taimako ba naka a ciki. Ha, kila ma ƙarshe kai aka tara aka miƙawa. To me aka yi? Mun ji ku yi tafsiri, ku tara kuɗi, amma kenta ku sa wa kanku bara kuɗin da muka tara me muka yi. A ana sayan floating can, bara nan muka zuba kuɗinmu, bana an biya. To yanzu bana in an tara kuɗi me za a yi da su? Za mu ci? A ka ja hankalinsu ka ce a tara kuɗi, mun yadda a tara kuɗi. In aka sake tara kuɗi to ai ya kamata ma nan wurin ya zama muna da ƙaton hall da za mu yi abin nan ne. Wa in ma mu yi hall, amma mu a matsayin mu na musulmai ai kun ga sai mu samu fulotin can a damfara masallaci, yan anguwa su yi sallah a wurin, mu kuma an Ramadana mu ta doso mu yi tafsirin mu lafiya lafiya ya kwashi mutanen wurin. Wannan gida da ake makotaka da shi, ko wannan gidan, ko dai wani gidan mai kama da shi, shi i kamata mu taso a tara kuɗin a haka. To kaga kai mai tafsiri sai ka san yadda za ka yi, ka tarkato, ka rakito, ka suɗo, kuma mai kausan za ka ƙara. Ka tarkato, ka rakito, ka suɗo, ƙara. Eh? Eh? Kwalfatowa. Kwalfo a ɗan kwalfo ya ƙare ruwan ɗin, ka ɗan kwalfato, a'a ka kwalkwalo dai. Ka kwalkwalo. Za a karɓi hausan ka ba sai an gyara ta. Eh, a kwalkwalo abin da ɗan ya rage a haɗa, kai ma ka ce ga ɗan nawa. Kowace ta ba da nata. Daga nan wannan gidan nawa aka yi masa kuɗi. Gidanmu ne, gidajenmu ne na gefe-gefe. 250. To saboda haka in kuka fara tarawa, kuka fara tarawa, duk makarantar da kuka ga suna ƙoƙarin sayan irin nan wurin, suna kaza, to ku taimaka masu, da gaske suke yi. Amma ku bincika ku tarar haka ne, yanzu kaza kaza a sake don abu daga nesa ana iya yi maka burin-burin. Barawo ɗan damfara bai da kama.
Sai yayi ake gano ɗan damfara ne. To duk gurin da kuka gani suna taɓaɓato sun tara, malam ya bayar, ɗalibansa sun bayar, menene sun haɗa sun tara. Da Allah maƙota koma na kusa da wurin ɗin ku ba da, ko da ba ku da ‘ya'ya a wurin. Ku ba da nan wurin da gaske suke yi. In ma an samu a saya masa wurin a gari. Ke to wannan wurin ne kuma nawa aka samu? Sai muna da 150, saura 100. Wani zuciya saboda ya ƙarfafa su akan addini, shi kuma ce to ga ɗarin, ina son goron sallah a rusa gidan. Shine goron sallah. Daga nan a fara tunanin bulok ɗin da za a kewaye. Kafin mu fara tunanin kaza sai mu ce tafsiri yayi albarka. Ka faɗi, ka ɗora mutane a kai, ka kuma aikata. Wa umirtu an akuna minal muslimina. Ka miƙa wuyin zama daga cikin musulmai, musulmai wanda suka ba da kai, sun bayar da rayuwarsu ga addinin musulunci. Kaga yi annabi ne, ya karantar ya gaba, ya ce kuma duk abin da muke karantarwa, ya abin da ya faɗi nan shi ma ya ba da kai gare shi. Ba a ce ainihin malam yayi nashi yanzu ya rage namu. Menene yayi? Yayi karatu. Tun da ya karanta muku ya gama, ce to malam baka gama ba. Annabi da ya karanta mana ya gama zuwa yi ba da nashi, sannan muka haɗu muka ba da, suka haɗu suka ba da nasu. Wa an atlu alquran, kuma in dinga karatun alqur'ani. Wannan karatun qur'ani nau'i nau'i ne. Akwai karatu na tadabburi, taruwa muka kawai muna son banna karanta mana qur'ani na tadabburi. Akwai karatun alqur'ani na munasaba, wata munasaba ce ta taso, kusan mun dakatar da ayyuka, mun rage abubuwa, muna son mu bauta wa Allah a wannan watan. To karatun Qur'anin da za mu ya bambanta da sauran karatun Alqur'ani, ya bambanta. Za ga ce maka bawan Allah da Abu Hanifa kullum da sai ya sauka Qur'ani, in Ramadana sau biyu yake, sau biyu yake yi suke sauka. Saboda haka nan lokacin ne za a kula da shi. Wannan lokaci ya ci mana kaza, a kunce ne shi. Wannan ma zai ci kaza, a kunce ne shi. Amma duk abin da yake bahimmi, wannan sai an yi shi. Wannan sai an yi shi. Duk abin da a cikin karatun Qur'ani yake yi, to a yi shi, sai an yi shi. Dan a samu lokacin ya auki. A gutsuro ta nan, a gutsuro ta can, a ƙara, tun da lokacin nan yana nema ya kaɗan. Mu yanzu muke nema na daga munasaban ne muke son mu koma na dindindin. Tunda asalin na dindindin wannan ya riga ya zama jiki kawai. Tunda yau da gobe, yau da gobe al'amura yiwa za su yi. Faman ihtada, wanda ya tsaya yi shiriya da abin da nake faɗa masa, fa inna ma yahtadi li nafsihi, ya shirya wa kansa ne. Wannan maganan da ake faɗi da wannan sadakar, in ka karanta ka yi musu aiki da shi, ka tsaya ka karanta Qur'ani nan naka karatu na hakika, ainihin wanda ya shirya ya shirya don kansa. Wa man dalla, wanda ya ɓace kuwa ya kama abin da ya ga dama ya tafi, kila yana ɓace ɓacensa, innama an faqul wa man dalla, wanda ya ɓata, faqul innama ana minal munziri, ne na daga cikin masu gargaɗi, gargaɗi kawai na yi muku. Wa qul alhamdulillah, ka faɗa musu godiya ta tabbata ga Allah. Sayurikum ayatihi, zai nuna muku ƙudurarsa. Kuna nan za ku gani da kanku, za ku sallaba ku ce kai Allah da iko yake. Fata'arifunaha, za ku santa, sai dai kila wani lokacin wani sanin za ku fahimta a inda fahimtan ba za ta yi muku amfani ba. Kan zuran da mutum ya je kallon mahaddacin Qur'ani gobe kiyama, duk aya ya karanta hawa ɗaya, aya hawa ɗaya, aya hawa ɗaya. Qur'ani aya nawa? Me saukin kirgin?
6,666. Arbaɗo me suke. To wannan gidan Alaramma kenan wanda ya aiki da Alƙur'ani. In dai karatun da ya yi hadda Alƙur'ani, ya yi aiki da Alƙur'ani, za a ce masa haka kawai ma yana neman karanta Ƙur'ani. Shi ina koma gefe Ƙur'ani, in ya koma nan shan ruwa yake, in ya gama wajen wanke hannu ya karanta izifi kaza, wajen menene ya karanta izifi kaza, wajen wane ne ya karanta izifi kaza. A ce a yau zo kai mana, kai ma da ci ne. Ce to zo ka karanta mana Alƙur'ani. Ku iyakacin ƙarshen hawanka inda ka kakare. Mu gidajen mu kila yadda su kare ya Fatiha. Hawa bakwai. Ai, baban gabar bai yi ba. Wanda zai ce, wanda zai ana ya samu ne matacce ce ne, ni da Allah ya bani aljanna ma dai kawai. Da ai ba nan take ba, ba wai tabba kowa sai yayi aiki din. Kai, alarammomi da suke aiki da karatunsu. Ba fa alaramman takarda ba. Zaka ɗauka kana da kwali kana Alaramma kai zaka samu nawa ina ka gan shi. Abu da ba komai ko a magana mace ake ce karanta. Kana ga za a baka kai training? Ce to Allah ba ni Qur'ani ko ma gefen yi training hadda to masa. Wannan ba hadda ka bace ba. Wannan ba irin ku ne ba. Alaramomin Alqur'ani. Kalle takardar a karanta ce na wancan na haƙiƙan ne in ya tashi ya ɗauko yana kallon Qur'ani ne irin yadda yake kallon hanyar gidansu. Hanyar gidansu. Haka yake kallo in akwai kwana nan zai ce kwana kaza ne, an je akwai kwana na ce har ya haddace ka wani wuri sai an yi tsalle. To haka yake kallon Alƙur'ani. To shi za a ce masa karanta. Ya karanta aya ya gama hawa, ya karanta aya wani hawa, ya karanta wani aya hawa, haka sai ya samu hawa 6,666. Wannan yasa tsofaffi suke so su samu ‘ya'ya mahaddata. Wannan yasa kuke ganin dattawan nan suna barin ci, suna barin sha, su ɗebi kuɗinsu su dinga biya muku kuɗin makaranta yara. Shi yasa suke ba da kuɗin ɗin. Mutum zai iya haƙuri da cin kayan marmari, ya yi haƙuri da kaza, ya dunƙula ‘yan kuɗin saboda ya samu ɗansa ya samu wannan martaban. Har ya samu aljanna, ɗan zai ce za a ce wa ɗan yanzu wa kake zuwa kawo maka nan kusa da kai? Ai ka san take zai ce baba da mama. To kai ma baka samu ba. Irin wannan haddan ba irin su ne za su samu wancan ba. Ba hadda zuwa musabaka ne ba. Ha, ba hadda wanda ya karanta don musabaka ba cikin wayannan. Sai dai in don wannan musabaka ta lahira ka karanta. Saboda haka nan fatarifu. Wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malu. Ai Ubangijinku bai shagala da abin da kuke ba. Ai qul lahum ya Muhammad innama umirtu an a'budu rabb hadhihi albalda. Ay Makkah almukarrama. Ita ce balda. Alladhi harramaha Allah wanda shine wanda ya haramta garin ya maishe shi hurumi. Wa an'ama ala ahliha ya ni'imtar da yan garin. Fa yajibu an yuqabilu dhalika bishukri. Ya wajaba yan garin su tarbi wannan ni'ima su saka wa wannan ni'ima da godiya wal qabul. Ai ya kamata mu gode wa Allah, ya kamata mu durfafi wannan ni'ima da Allah ta'ala imana a wannan masallaci. Ku tuna masallacin da muke sallah ciki. Mutum 100 ya cika shi. Mutum 1,000 ya cika titi. Ana zuwa aka ƙara kan hanya ya dai mu kashe kan hanya. Mu dinga bala'i da mutane ba ku isa ku wuce ba. Addini muke. Ku makiya Allah ne kuka ce za ku wuce. Dama da hagu don mun kashe wurin. Yau ga shi yanzu murin ma ya mana yawa. Ya mana yawa. In dai aka tsara in ma nan ya cika ga can. Ku daɗa aihuwa, ku daɗa ƙaruwa ga can sama.
Ta inda komai in ma kuka daɗa ƙarin ƙarawa, wannan ba azuzuwan karatu ne ba, an tanada mata wani wuri, rusa su za a yi duk gaba ɗaya da masallaci. Ya zama wurin bautar Allah. Tunda mulkin masallaci ne. Yau ɗin nan ya tashi ya zo da gire da sai ce zai rusa wurin, ba mai ce don menene, ni ban yadda ba, ni ba a yi shawara da ni ba, za a yi shawara da kai ba. Aikin Allah za a yi, ba shawara da ballantana ka ce a'a, yanzu wannan bai kamata ba, a bar su su zama kasuwa, su zama su kawo kuɗi. Ba kuɗi ake so su kawo ba, su kawo aljanna. Me zai fi kawo lada? In ga muka ga in dai masallacin ya cika zai fi kawo lada. Mun je to shi za a sa yanzu maganin wancan a sama masa wani wuri. Kaga mu gode wa Allah, mu ƙara ninka bautan Allah, mu ƙara ninka bautan Allah. Mu tsaya a masallacin nan, mu tsaya mu yi sallah, mu yi sallah, mu karanta alqur'ani, mu karanta alqur'ani. Ba munafincin mu ne ba mu wannan ba. Ba kuskus gaisa da wane, gaisa da wane, yi wa wane fadanci, yi wa wane fadanci shi ka wannan. Duk wanda kaga ya ɗauko kuɗi ya kawo masallacin nan, yarda Allah yake nema. Ba wani ne kawo shi ba, don akwai misalin yara za ka je wasu suna ce ni na kawo wane, ni kamai da shi ya taɓa wani shi. Inda kai ka kawo shi ba Allah kawo shi ba, mai da kayan ka. Za ka ga hawani na nema ga maka wai to tukuni ɗalibi nawa na kawo, ce a kamai da su, kamai da su na ka nemi wani wurin ka can ka buɗa ka zuba su a ciki. Kan ka kawo su. Mu wanda suka zo za su bauta Allah su muke nema. Ka zo bautan Allah, eh, nan wurin an shirya Allah za a bauta, ya ce so zauna mu yi ta yi. In abu ya taso mu taso mu yi. Amma ba kamfani ne ba, kamar misali a ce maka makaranta daidai ɗaliban da suka za su baka percentage. In ka samu ɗalibi kana da percentage. In ka samu mai sauka kana da percentage, mu ba percentage. Bautan Allah ka zo ya zauna mu yi bautan Allah. Ba kuɗi yake nema kawo ba, a'a, muna nema ne wurin ya kawo lada. Ya kawo lada. Duk wanda ya ba da kuɗi ya gina kaza yana son a samu ladan nan da yawa ne, yana son a samu ladan nan da yawa ne. Wal kabul walahu kullu shay. Yana da dukkan komai. Min al alawiyati, na abubuwa na sama, wasu fuliyati. Ata bihi li alla yutawahhama. Ya zo da wannan don kada a ɗauka iktisasu rububiyyatihi, keɓantuwar aikace-aikacensa, bil baiti wahdahu. Ba wai ɗakin ne kaɗai ba rububiyarsa, yana da wannan garin, yana da ɗakin nan garin Ka'aba, yana da sama da ƙasa duka ba da nashi. Wa umirtu li an akuna min al muslimin. Ay ubadiru ila al islam. In yi rige-rige zuwa ga musulunci. Ka duba ba shi ce da ke masallacinsa ba. Ce nawa ne za a baku nan? Sai ce a'a, mu muna neman ladan Allah. Ce a'a, kai min kuɗin wurin. Ya tarkata kuɗinsa ne ya fito ya zuba. Sannan mutane suka dinga kawo nasu. Aka tashi za a gyara wuri, ya ɗauko adda kamar yadda kowa ya ɗauko adda mujaziya. Gatari ne aka ɗauko, da shi aka sare wurin, da shi aka haƙa wurin, ya yi futu-futu da ƙasa. Ɗalibai, ina roƙon Allah ya cire muku girman kai. Ina kuma gaya muku ku daina girman kai in ana aiki. Sai kai ka ce ɗaliban ka kaza su je su yi kaza, ɗaliban ka su je su yi kaza. Kai kuma waye kai? Shi banza a banza. Wa qad fa'ala sallallahu alaihi wasallam. Haka annabi ya aikata wannan aikace. Fa innahu awwalu hadhihi al-umma Islama. Shine farkon wannan al'umman bayan da rayuwarsa. Wa a'azamuha istislaman, kuma ya fi su duka sallama wa wannan addinin rayuwarsa. Wa umirtu aidan, an umarce ni an ataluwa alaikum alquran. In karanta muku qur'ani, qur'ani na neman lada. Litahtadu bihi, don ku shirya da shi, wa taqatadu, ainihin ku koyi, Wa ta'allamu alfazahu, ku koyi lafuzzansa, wa ma'aniyahu. Musulmi ba karatu ai muslim muslim ne. Yadda mamaki da bakin ciki, a zauna a gina addini da kai, a gina menene da kai, an tashi karatu ka tafi harkarka. Sallahi akwai tausayi. Ya Allah, wa'annan mutane wanda suke haka, Allah ka tausaya musu, ka jin ƙayansu. Ka karkato da su, su ma su zo su ci gajiyar da ake ci. Ba aikin ba ne ba kaɗai za a yi aiki ka ɗauko kwano, za a yi aiki ka zo da teburi, ka yi aiki tamkar ka mutu, haka ka zo nan ma a yi sallah da kai tamkar ka mutu. Ka zo ka zauna a yi karatu da kai tamkar ka mutu, in ma mutuwa za ta zo, Allah karɓi ranmu a cikin nan masallaci, me matsala? A ce mutum ya zo ƙiyamu laili ya mutu. Nan kawai abin da za mu kallo masa ya mu dinga kallon ce to Allah, Allah ka cire riya a cikin in akwai. Allah ka yafe ta. In ma su ne Allah ka kawar da shi. Ya Allah, wannan mutum kaza, Allah ya san irin abin da ya mutu a kai. Nan ake ba da labarin bayan Allah suna mutuwa a sujada. Lokaci ne babu. Amma ka dubi ma Alƙur'an, mutum ya sujada ya wuce. Wani a cikin karatun ne ana cin karatun a yanko aya ko ina liman, wani ina bi kawai yanke jiki ya faɗi ƙasa, ya yi wani ƙara, sai dai gobe kiyama. Ina irin wa'annan a yau? Fa hadha ba abu ne ba mutum ya yi wayo wayo yan kusa raka ƙarshe mutum zo ya duka, an yi menene, an zo an kusa tashi mutum zai duka kewa ya shiga ya fita shi ma a gan shi. Ba la ji mana malam, cikin mu nan ba mai biya. Kai dai akwai wanda zai maka faɗa, shi ma faɗan da yake maka kai kace a yi ma. Sai da ka zo kace dan Allah in na yi wani abu a gaya min, to za a gaya maka. Amma da za ka ce to daga yau kan wanda ya sake ce min komai, wallahi ba wallahi tallahi ba mai ce ma komai. Eh, sai dai wani, amma ba ne in ni kake tunani, ni kam daga ran da kace in ƙyale ka, wallahi tallahi na baka. Dan ƙara ce ma komai. Ban ƙara inda ina kallon ka kana kwance, ban ce ma uku babban tashin ka. Amma sai dai kila ban da ɗana wannan na da iko da shi, saboda don Allah zai tambaye shi. Shi dai sai dai na iya ce masa bannan. To don haka da in dai ba za ka yi kaza ban daina ganin ka, zan kore ka tabbas. Fa hadha alladhi alayya, wannan shi wajaba kaina, wa kad addaitu. Faman ihtada, wanda ya shirya, fa inna ma yahtadi li nafsi, ya shirya ne don kansa. Malam, idan ka zo ka yi sallah, kai wa kanka sallah ne. Illa kawai mushkilan da ba za mu barka ba, za ka rusa mana tarbiyya. Ba zai yiwu ba muna koya wa yara su zo su yi sallah, muna koya wa yara su karanta Alƙur'ani, kai kuma a ce kana koya musu kai ba za ka yi ba. In ka tafi muna tuhumtan ka, za ka je ka tara su, wannan abin da ake ba wajibi ne ba, ana azabtar da mutane ne. To za mu sallame ka tsakani da Allah, dan kada mutane ku ji labari an ce wane barnan lami lafiya ka koma cikin jama'a ne. Ba za mu hana maka sallah ba. In ko ka ja, wallahi za mu haɗa da hukuma. Kuma hukuma suna mashiri, sun ce duk wanda zai kama takarda tafiyan ka kama shi. Akwai wanda gaba ɗaya da rayuwarsa da iliminsa da dukiyarsa ya ce in dai ina raye, ya riga ya ba da wannan, duk wani rikici in zai taso, in dai za a kawo tangarɗa nan, ya ce wallahi ya ba da shi. To saboda haka na ma ka zo ka zauna a cikin ma in za mu yi sallah ka fita, in mun gama sallah akwai lokacin da muka yi yan itikafi a nan. A Ramadana na shiga za su shigo. Amma ana kabbara sallah sai su fita gefe. Ana gama sallah, kafin in gama sallah sun kewaye ne. Allah ya gafarta mallam. Dan Allah, menene hukuncin kiran kafin ka? Dan Allah malam, me hukuncin wanda ya sahur lokaci kaza bai yi ba? Allah ya gafarta, Allah ya gafarta malami. Sama da mutum 20 su kewaye ne. Sai na gano ko sallah ba sai. Wallahi ko sallah ba sai. Wasu ma da aka yi masu magana sai suka koma suna kama kafa ga mutane, na zo wuri kaza, don akwai hanyar wanda zaka iske In muna magana sama sama muke magana kansa, wai saboda mun hana kaninsa ya zauna. Kullum in ya tashi kuma zama ma ya nemi wata riga mai dauɗa ya zauna ya sata, da rana su fita yawon su, in dare yayi ana gama sallar isha su fice wasu, in an jima su dawo. To gaskiya ko karantarwa kake za mu dakatar da kai. Tunda kana cikin masu cewa muna tsanani. Kai kuma ga ka a ciki, malami ne a ciki, kai ba ka tsanani. To ka je ka kafa naka inda ba tsanani, ka yi shi a yadda kake ganin daidai. Muna ma fatan alheri. Allah ya baka aljanna, kamar yadda muke fata mu ma Allah ya ba mu aljanna. Naf'uhu ya'udu alaihi. Idan mutum yayi amfaninsa kansa zai dawo. Wa samaratuhu a'idatun ilayhi. Wa man dalla, wanda ya bata kuwa ya ƙi bi, ya ce shi ba zai bi ba. Innama ana min al-munziri. Ni ina daga cikin masu gargaɗi ne. Walaysa bi yadi min al-hidayati. Shiriya ba ta daga hannuna shay, walaysa fi yadi shay. Ba wani abu a hannuna min al-hidayati. Wa qul alhamdulillah. Alladhi lahu alhamdu, wanda godiya na gare shi fil ula wal akhirah. Wa min jami'il khalqi, daga dukkan halittu. Khususan ahlul iktisasi was safawati min ibadihi, musamman keɓaɓɓu wa'inda suke masu wankakkun zukata daga bayinsa. Fa innal ladhi waqa'a, abin da ya auku, wallazi yanbaghi an yaqa, wanda ya kamata ya auku, minhum min alhamdi was sana'i, godiya da yabo ala rabbihim, a'azamu mimma yaqau min ghairihim, sama da yadda zai auku daga waninsu. Li rif'ati darajatihim, don ɗaukakan darajansu, wa kamali qurbihim, da kusancin da cikakken kusantansu minhu, wa kasrati khairatihi alaihi. Sayurikum ayati. Allah ce ku ci gaba da bautan Allah, ku ci gaba da tafiya, Allah zai nuna muku ƙudurorinsa. Fata'rifunaha, za ku gane wannan iko ne na Allah. Ma'arifatan tadullukum alal haqqi, sanin da zai nuna muku gaskiya wal batili. Fala budda an yuriyakum, ba makawa Allah zai nuna muku min ayatihi, alamomi masu nuna kudurarsa, ma tastaniruna bihi, wanda za ku haskaka da shi fi dhulumat, li yahlika man halaka an bayyana, don mai halaka ya halaka kan hujja, wa ya haya man hayya an bayyana. Wa ma rabbuka bighafilin amma ta'mal. Ubangijinka tabaraka wa ta'ala bai fasha gala daga abin da suka aikatawa ba. Bal kad alima ma antum alaihi, ya san abin da kuke kansa min al a'mali wal ahwal. Wa alima miqdar jaza tilka al a'mal, ya san gurgudan sakayyar dukkan wa'annan ayyukan. Wa sayahkumu bainakum, zai yi hukunci tsakaninku hukuman tahmadunahu alaihi. Wala yakunu lakum hujja, wala yakunu lakum hujja, ba za ta kasance gare ku wa bi wajhin min alwujuhi alaihi. Tamma tafsiru surati an-naml bi fadlillahi wa i'anatihi wa taysirihi, da kyautan Allah da taimakawar Allah. Wa nas'aluhu ta'ala alla tuzala altafuhu wa ma'udatuhu mustamirratun alaina. Muna roƙon Allah kyautukansa, tausayinsa, taimakonsa ya ci gaba da sauka a gare mu. Wa wasilatun minhu ilaina, su zama suna isowa daga Allah wurin mu. Fa huwa akramul akramin Allah, wa khairur rahimin, wa musilul munqati'ina. Allah shine mai tsallakar da wanda suka sare, sun yanke alaka ta yanke, hanya ya yanke, guzuri ya yanke. Allah shine mai tada guzurinsu. Allah ka tada mana da guzurin. Wa mujibus sa'ilina, shike amsa masu roƙo. Wa muyassirul umuril asira, mai sauƙaƙa abubuwa masu wuya. Wa fatihu abwabi barakati, shike buɗe ƙofofin albarkarsa. Wa mujzilu fi jami'il awqati hibatihi.
Mai kaurara kyautarsa a kowane lokuta. Muyassirul qur'ana lil mutadhakkirin, shi ke sauƙaƙa qur'ani ga masu tunatarwa. Wa musahhilu turuqihi, mai sauƙaƙa wa abawabihi lil muqbilina. Allah na sauƙaƙa hanyar Qur'ani nan na fahimtarsa ga wanda suka durfafi alƙur'ani. Wa yamuddu ma'idata khairatihi, yana daɗo kaɓakin alherinsa, wa mubarratihi, da kyautukansa, lil mutafakkiri. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ala yadi jami'ihi. Wannan duka maganan ta auku ne a hannun wanda ya tara wannan tafsiri, wa mumlihi, wanda ya faɗe shi daga bakinsa, Abdurrahman ibn Nasir ibn Abdullah Sa'di. Ghafarallahu lahu wa liwalidayhi wa li jami'il muslimin. Wannan zalika, wannan ya auku cikin 22 ga watan Ramadan. Ya gama wannan wurin ɗin shekara ta 1343. Watan shekara 100 kenan ko? A kai ya kai? Eh? A kai ƙwarai 300. Eh, 300 haka ne. Haka ne. Ukun can ne ban kalla ba. Wa tamma tahriruhu, tace shi da rubuta shi ya kammala, min hifzi mu'allifi, min khatti mu'allifi, da rubutun mai littafi, shi rubuta abunsa da kansa. Rana 29 Zulhijjati shekara alif ɗari uku, alif ɗari, alif ɗari alif ɗari ɗaya kenan ku, alif dai ɗari uku ɗin da arba'in da shida. Wancan lissafin da yake buga shekara 2 ne a tsakanin ku, tunda wancan da uku ne. Yawwa. Tambal juz'ul khamis min taysiri al-karim ar-rahman. Juz'i na uku ya cika na wannan taysirul karim ar-rahman fi tafsiri kalam al-mannan. Wa yalihi al-juz'u sadis, gobe za mu shige shi. Awwaluhu tafsir suratul Qasas. Wa yalihi, banda shi akwai fi nashar, shi biyo shi wajen watsa shi. Aqiba hadha usul min usul tafsiri, abun nan wancan littafi da kenan. Wa tafsiru alfazi amma yaktharu fil qur'ani mururuha wa yahtaju an-nasu ila ma'rifatiha. Da dama wasu babu. Sun yi shiru maimakon su ce babu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman arrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.